Idan kai haka, to sujudar ka za ta zan ka ainihin wato yi abin da ya kamata kenan. A ƙarƙashin haka sai sujudar ka ta waye gari ka yi ta a haka kenan. Kun ga a aikace. Yanzu ga yatsunka ka fuskantar da su, ga waɗannan na hannu duka ka sa su, ka haɗe nan, sai kawai sai ka yi haka. Ina fata an gane. Kun ga in kai haka, ƙafarka ta kwanta ko? Ko? An lura da kyau jama'a? Ƙafarka ba ta kwanta baya ba? To ka yi kuskure, ba daidai ba ne. Idan kai haka, kun ga ƙafarka ta kwanto gaba, ba daidai ba ne. Aka ce khairul umuri awsatuha, moderation, daidaita, ka yi a tsaka-tsaki haka. Kai ba kai haka ba, kai ba kai haka ba, sai zan ka ainihin yi sujudar ka haka. Jama'a an gane wannan? Kar ya zama bayanka kar kai doro haka, kar kuma kai haka. A'a, tsaka-tsaki. Ina fatan jama'a an gane wannan. Wallahi yadda kuka ga haka, haka sahabbai suke yawo suna koya mutane yadda manzo Allah yake sallah. Sai su ce ku zo nan jama'a, ba ai kun ga yanzu ba lokacin sallah ba ne ba, gashi ƙarfe 10 na dare yanzu ba. Haka sahabbai suke, ba lokacin sallah ba, sai su je su tara mutane a masallaci, su ce ku zo mu koya muku sallah manzon Allah, duk da ba lokacin sallah ba ne. Saboda sallah in aka je ranar kiyama aka fara bincika kayan kan aka ga sallah ta yi kyau, komai ya yi kyau. Jama'a mun gane wannan da kyau? Saboda haka jama'a a kiyaye wannan. A cikin sujuda annabi ba shiru yake ba, yana addu'a. Wannan addu'a yakan ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, yakan yi so uku ko fiye da uku, da kuma wasu addu'o'i daban, wannan na daga ciki. A cikin sujuda annabi ya ce babu laifi zaka iya yin roƙon Allah buƙatar da kake da ita, sai ka zaɓo wata cikin addu'o'in da annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, ko kuma wata aya ce ta alkur'ani ko makamantan haka. Wannan shine abin da yafi. A ƙashin gaskiya wasu na cewa za a iya yin sujuda a yi addu'a ko da Hausa, saboda wannan hadisi sun dubi zahirin shi. Amma malamai suka ce abin da ya fi dacewa shine ka kalli irin addu'o'in da annabi ya karanta, sai ka zaɓi wacce ce tafi daidai da matsalar ka, sai ka shiga. Dan annabi ya karantar da addu'o'i a cikin sujuda wajen guda biyar ko guda bakwai ko fiye da haka. Jama'a mun gane wannan? Shi yasa tun farko muka faɗa muku littattafan da muke gina wannan sallar, dan yanzu sallar muke nunawa a aikace, ba sai an ce kaza duba kaza ba, kaza duba kaza. Ina fatan mun gane. Kuma alhamdulillahi, sifatu salati ta Muhammad Nasiruddin Al-Albani da kaifiyatu salati ta Bin Baz duk an fassara su da ainihin Hausa da Turanci. Akwai su, akwai English translation na ainihin a Sheikh Usama, wani malami ne bature mutumin ƙasar Ingila, ɗaya daga cikin almajiran Albani ya fassara ta. Akwai kuma ainihin fassararta ta Hausa, Malam Ibrahim Tofa, wani babban malami ne a Kano, ya fassara ta. Akwai kuma talhis samari na ita talhisi na sifatin salati, akwai fassararta da Turanci, akwai da Hausa ta wani ainihin malami shi kuma a yan wanda yake karantawa a College of Education ta Kumbotso, shi ma duk ya fassara. Akwai kuma fassarar shi ta Hausa. Shi yasa duk sai mu nema, sai a je a ta dudduba ana karantawa, kuma a iya Larabci, dan abu da Larabci ya fi daɗi jama'a. Ina fatan mun gane wannan. To idan kai wannan sujuda haka kamar yadda ka ji, ka gama zikirorin nan, sai ka ɗago. Wajen ɗagowa daga sujuda wani lokacin annabi na ɗaga hannu, don haka ba laifi wani lokacin in kayi, saboda ba koyaushe yake yi ba. Shi yasa wasu sahabbai suka ce annabi baya yi, ba wai sun faɗi abin da suka sani ne, amma annabi yakan yi wani lokacin. Don haka in ka ɗago daga sujuda haka, Allahu akbar, sai kai haka. Wajen kabbara ɗagowa daga sujuda, in ka so ka iya kabbara ka tun daga sujuda, ka ce Allahu akbar, sannan sai ka ɗago, sai ka yi zamanka. Ko kuma ka yi haka, Allahu akbar, sai ka zauna. Duk wanda ka yi ya tabbata. Mun gane wannan? Ɗaga hannun nan in ka yi yayi daidai, in kuma baka ɗaga ba a nan babu komai. A tsakanin sujuda guda biyu annabi ba shiru yake ba, yana addu'a. Saboda shi manzo Allah duk harkar shi addu'a ce, ibada ce, zikiri ce, istighfari ne. Wani lokacin sai rabbi ghafirli, rabbi ghafirli, rabbi ghafirli, rabbi ghafirli ghafirli, ko Allahumma ghafirli, Allahumma ghafirli, ko Allahumma ghafirli warhamni wajbirni Warzuqni wa afini. Allah ka gafarta min, ka ji kaina, ka bani arziki, ka yafe min laifuffuka na, duk asarar da ne Allah ka mayar min. Irin addu'o'in manzo Allah kaɗan daga ciki fa kenan. In ko karanta littafan can za ku ga addu'o'i iri-iri. Ina fatan mun gane. Sannan sai annabi ya sake ɗaga hannun wani lokacin, sai kuma ya sake yin sujuda kamar yadda ka ji mun yi ɗazu. Don annabi ya wannan ya gama sallah kenan, ya gama raka'a farko kenan, sai ɗagowa zuwa raka'a ta biyu. To in annabi ya tashi ɗagowa zuwa raka'a ta biyu, a ƙashin gaskiya baya miƙewa tsaye kai tsaye. Ya kamata jama'a su gane wannan. Hadisan da suka zo cewa annabi yana tasowa daga sujuda haka, waɗannan hadisai ba su inganta ba. Malamai suka bayyana cewa ba su da asali. Kun san matsala ta faru a addinin musulunci, shi yasa malamai suka tsaya suka tsara ilimi na hadisi wanda da shi ne suke iya gane kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne. Sai kaga ka riƙe abu shekara 30, sai malamai su ce ba daidai ba ne saboda kaza, saboda kaza. Shi hadisin da yake cewa wai annabi na tasowa haka kai tsaye, wannan hadisi ainihin hadisi ne munkari, wato hadisi ne wanda yake wani makaryaci ne ya ruwaito shi mai suna Al-Khasibu ibn al-Jahadar. Imamu Ahmadu dan Hanbali ya ce makaryaci ne, Yahaya ibn Ma'in ya ce makaryaci ne, al-Imamu Daraqutni ya ce makaryaci ne, Imamu Nasa'i ya ce mutumin banza ne. Kun ji irin kalmomin da malamai suka faɗi akan shi, don haka suka ce ba za a karɓi maganar shi ba. Don haka sai aka samu mutanen kirki sun ruwaito cikin Bukhari da Muslim cewa an annabi ya ɗago daga sujuda ta biyu sai ya koma ya zauna haka. Wannan ainihin zama haka manzon Allah yake. Sahabbai guda 15 suka ruwaito haka daga manzon Allah. Mutum 15 suka ruwaito cewa manzon Allah yana yi kuma ya ba da umarni a yi. Wannan zama shine su malaman fiqh suke kiran shi jilsatul istiraha. Wannan suna a ƙashin gaskiya ba wai su sahabbai ne da malaman da suke suka sa mishi ba. To wasu suna amfani da an ce zaman hutu sai mutum ya ce to ai ni ban gaji ba. A'a, wannan wato wani ɗan dabara ne irin na malamai suka ɗan sa mai sunan haka, ba lallai ya zama wannan sunan shi ba. Shi dai manzon Allah yana yi. Wasu suka yi dabara suka ce wai sai da manzon Allah ya tsufa yake, aka ce a'a, dama haka manzon Allah yake sallah. Haka Abu Humaydin ya ce tun da manzon Allah yake dama haka manzon Allah yake sallah. Sahabbai wajen 10 suka ce kayi gaskiya. Ina fatan mun gane. Manzon Allah ya koyar da salatu tasbihi. A cikin salatu tasbihi zan zo da ita, zan rufe mana wannan darasi yau insha Allah. A cikin salatu tasbihi manzon Allah ya koyar da irin wannan zama. To wannan zama sunna ce mustahabbiya, maza da mata da yara da manya a rinka rayawa. Sai dai ina ana dan samun matsala in yau aka karantar da abu za ga mewa baka dan saba ba, liman ya taso ya zauna, wani lokacin kai sai ka taso ka dan ainihin yi haka, aka ce duk ba komai, sai ka dawo sai ka dan zauna din. In ka dan zauna din sai ka yunkuri sai ka tashi. To a kaddara sai ka je kana bin limamin da shi baya yi, aka ce ba komai, za ka bi shi sallah, mustahabbi ne, ƙarin lada ne. Kamar mutum ne ya sa taguwa da wando da komai da komai, ya shafa man shafawa, in bai sa turare ba in ya fita sai ɗan sanda ya ce koma gida. A ɗan sanda ba zai ce ka koma gida don baka sa turare ba ko? Eh to ashe kyautatawa ne, amma in ka sa turare fa kai kanka zaka ji kafi canza tafiya. To haka aka ce jilsatul istiraha sunna ce. In liman bai yi ba, kai in ka ɗago sai ka ɗan zauna, sannan sai ka yunƙura sai ka tashi. Ta iya yiwuwa kai sai ka ga wani limamin yayi, sai ka ga wani mutumin shi kuma in ya taso sai ya miƙe. Aka ce duk babu komai, amma abin da aka fi so tunda manzon Allah ya yi umarni da ai koyi da shi, abin da ake so shine kowa ya yi. Ina fatan jama'a sun gane, kowa ya yi. Saboda haka jama'a mu rinka raya wannan, Allah zai ba mu ladan mun yi, mun koya wa 'ya'yanmu, mun koya wa matanmu. Dan da Allah ya ce mu yi sallah, mu umarci matanmu da 'ya'yanmu, yana nufin irin sallar manzon Allah. Kuma sahabbai suka ce haka suka ga manzon Allah yana sallah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ake kira jilsatul istiraha. Wajen tashi kuma an ce annabi yana tashi da hannun shi ne, annabi baya tashi da gwiwa. Ba wai haka annabi yake tashi ba haka, a'a. Za ka ga wasu in suka gama tahiya in za su tashi sai ka ga sun tashi haka. A'a, annabi sallallahu alaihi wasallama yana tashi da hannu.
Hannun kuma in zai tashi yana tashi da shi a cura ne haka, a dunkule haka. Ainihin sahabbai suka ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake haka. A hankali ake yin abubuwan. Wato wani lokacin abin in ka ɗauke shi da zafi ne sai ka kasa yi. In ka tashi ka naushi ƙasa haka, to waye ce ka naushe ta saboda Allah? Sai ka ce kai abin da wuya, to a naushin ta kai ai ramawa ta yi. Mun fahimci wannan, amma a hankali ake yin abin haka. To amma wani malam sai ka ga sai yayi wani kutufu haka, sai ce kai malam ai abin da wuya. To ai ba haka malam ya ce kai ba, wannan kai ka ƙara ba shi a cikin karatu. Haka zaka kana zaune ka gama tahiya, ka gama jilsatul Isra, sai ka ainihin haka a hankali sai ka tashi. Shikenan haka ake yin sallah, a tsanaki ake, ibada ce, kana gaban Allah ne, wanda ka sallaha zaka yi da gaggawa. Wannan sunna kenan. In mutane sun gane waɗannan bayanan, to an gama raka'a farko kenan a sallah. Raka'a ta biyu ma haka za ka yi ta. Bambanci kawai shine wajen zaman sallah. Yanzu abin da ya rage zan siffanta mana kenan. Zaman sallah iri uku ne. Sallah tana da zama iri uku. Duk za mu siffanta waɗannan zama insha Allah. Akwai zaman da ake kira iftirash, akwai zaman da ake kira at-tawarruk, akwai zaman da ake kira al-iqa. Zaman ainihin da ake kira al-iftirash da al-iqa, to shi ana yin shi a tsakanin sujuda guda biyu. Jama'a su kiyaye, a tsakanin sujuda guda biyu. Gashi kamar haka: idan kai sujuda farko, idan ka ɗago ta biyu, sai ka yi irin wannan zaman. Kaga yadda gabanka zai kasance, bayan ka kwa ga yadda zai kasance haka. Wannan ƙafarka, wannan ta hagu kenan, sai ka kwantar da ita haka, sai ka zauna a kanta. Wannan ta dama kuma sai ka yi mata haka, sai ka kafe ta. To haka ake. Don haka ku duba da kyau, kowa ya duba, haka ake. Haka ake in aka yi sujuda ta ɗaya, to ta biyu sai a ɗago sai a yi haka. Zaman da ke tsakaninsu, wannan zaman za ka iya haka. In ba ka yi haka ba, in ka so tsakanin sujuda za ka iya wannan zaman haka, ka haɗe ƙafafuwanka haka kan diddigenka haka, sai ka zauna tsakanin sujuda biyu. Amma kaɗai ake yin irin wannan shi. Ka yi sujuda ɗaya, ta biyu kafin kai sai ka zauna haka. In kai haka daidai ne, in kuma ka so sai ka yi haka. Da namiji da mace duk za su iya yin haka, kuma za su iya yin haka. Ina fatan jama'a sun gane. Bayani na gaba shine me? Shine yaya ake ɗora hannu a wajen tahiya. A wajen tahiya ba a dafe jama'a. Manzo Allah ya ce dafe zaman yan wuta.